إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاهدوا قوة رمضان, هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wanda ya zo daidai da 24 ga watan uku a Gregorian kalanda 2024. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Miyatti, da ke nan cikin fadar jihar Gombe a nan anguwar Bolari, a kuma kan titin Maitama Yusuf Sule. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna cikin wannan tsaya a nan. La tajidu qauman ala ramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله.
Na'am.
تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. رضي الله عنهم ورضوا عنه. أولئك حزب الله.
Na'am.
ألا إن حزب الله هم المفلحون.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce la tajidu qauman, ba za ka taɓa samun mutanen da yu'minuna billahi, sun yi imani da Allah subhanahu wata'ala ba, wal yawmil akhir, kuma sun yi imani da ranar tashin alkiyama, sun yi imani da ranar ƙarshe, yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu, sannan kuma suna ƙaunar wanda ya saba wa Allah kuma ya saba wa manzon Allah. Walau kanu aba'ahum, wanda suka saba wa Allah ko manzon sannan koda kwa iyayensu ne da suka haife su, aw abna'ahum, koda ƴaƴansu ne na cikin su, aw ikhwanahum, koda ƴan uwansu ne, aw ashiratahum, koda kwa danginsu na jini ne. Allah ya ce ulaika, waɗannan wanda ba sa haɗa gurin zama da waɗanda suka ƙi Allah, suka ƙi manzan Allah, suka saba wa Allah, suka saba wa manzan Allah, ko da iyayensu ne da ƴan uwansu, kataba fi qulubihimul imana, sune waɗanda Allah ya rubuta imani a cikin zukatansu, wa ayyadahum bi ruhin min, kuma yana ƙarfafa su da wani ruhi daga gurinsa, wa yudkhiluhum jannatin, Allah yana shigar da su aljannatai tajri min tahtiha al-anharu, wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin wannan aljannatai din. Allah ce khalidina fiha, suna masu dawwama a cikinta, radiyallahu anhum, Allah madaukakin sarki ya yarda da su, wa radu anhu, kuma sun yarda da Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce ulaika hizbullah, waɗannan su ne rinduna, su ne tawaga, su ne taro, su ne dandazo, su ne ayarin Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce ala, ku saurara, inna hizballahi humul muflihuna, lalle rindinar Allah, taron Allah, dandazon Allah, jama'ar Allah su ne masu rabo duniya da lahira. Jiya mun yi bayanai dangane da ɓangarorin wannan aya da kuma abubuwan da take kunshe da shi ne hukunce-hukuncen wato mu'amala da kafirai a matsayinka na musulmi, cewa musulunci bai baka dama ka ƙaunaci wasu mutane waɗanda ba sa cikin addinin musulunci irin ƙaunar da kake yi wa ainihin wato Allah subhanahu wata'ala ba. Domin Allah madaukakin sarki ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillahi, waɗanda suke da imani suna tsananta soyayyarsu ne, suna tsananta ƙaunarsu ne ga wane ne? Ga Allah subhanahu wata'ala. Ina fata an gane. So bai kamata ka ƙaunace su ko ka saka su a jikinka kamar yadda kake saka muminai ƴan uwanka a jikinka da ta hanyar ƙaunarsu da fatan nasara gare su da fatan wato samun walwalar duniya da lahira ba. Baya halatta gare ka kai wannan ga wanda ba musulmi ba, wannan wanda ba musulmi ɗin nan ba, ko da ku babanka ne shi. Mun kawo kissar Abubakar As-Siddiq, Abdullahi bin Usman, yadda suka kare da babansa. Mun kawo kissar Mus'ab dan Umair, yadda suka kare da mahaifiyar shi. Mun kawo kissar sahabbai da yawa waɗanda suka fifita ainihin wato zama da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da rungumar shi da riƙe shi a matsayin jagoran rayuwa sama da ainihin wato iyayensu. Kai, wasu malamai ma sun ce wannan ayar ta sauka ne akan Abu Ubaidata Ibnu Abdullahi Ibnu al-Jarrah, wanda shi daga cikin abin da yayi a ranar yaƙin Badar, ya je ya kashe wani daga cikin ƴan uwansa saboda ba musulmi ba ne. Ɗan uwansa ne na jini, amma da yaƙi ya zo yaƙin Badar za a gwabza tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmai ba, sai gashi Abu Ubaidata yana harar ɗan uwansa ya kashe shi saboda ba musulmi ba ne, saboda yaƙi ya haɗa su. Dan ya nuna maka cewa idan aka ce addinin ku daban-daban da mutum, to idan har yaƙi ya kama, Allah ya sauwaƙe, ba fatan yaƙi ake ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tatamannaw liqa al-adu, kar ku dinga fatan haɗuwa da magauta da abokan gaba. Fa idza laqitumuhum fathbutu, amma idan fa ta kai ta komo dole sai an gwabza, Annabi ya ce to kar wani ya ainihin wato juya musu baya. Yasa ma Allah ya ce wa man yuwallihim yawma idhin duburahu.
ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله.
Na'am.
ومأواه جهنم وبئس المصير.
Allah ya ce wa man yuwallihim yawma idhin duburahu, duk wanda ya juya baya wa arna lokacin da gwabzawa ta kama, Allah ya sauwake, Allah ya kiyaye. Amma in ta riga ta faru, Allah ya ce duk wanda ya juya baya illa mutaharrifan ila fi'atin aw mutahayyizan, illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin, Allah ya ce faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Sai fa ga wanda ya juya dan ya je ya gaya wa ƴan uwansa cewa akwai rinduna a daidai guri kaza suna ƙoƙarin kawo mana hari, ko kuma wata dabarar yaƙi ya juya ne ba don gudu ba, a'a ya juya don ya canja dabarar yaƙi ta yadda zai jawo nasara ga addininsa da kuma al'ummarsa. In fa ba irin wannan gudun guda biyu ba, ko dai ka gudu ka je ka gaya wa al'ummar ka cewa ga wasu fa sun kawo mana hari ta lungu kaza don za su far mana, ko kuma ka canja dabara, kaga in ka bi ta nan za su buge ka, bari ka canja layi ko lungu. In ba wannan gudun guda biyu ba, Allah ya ce faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Wannan mutumin duk wanda ya juya, ya juya da fushin Allah subhanahu wataala. Allah ma'ana Allah ya la'anci wannan bawa, in ya mutu a wannan halin dan wuta ne shi. Ina fata an fahimci magana. Wa ma'awahu jahannam, kuma makomarsa wutar jahannama ne. Allah ya sauwaƙe. Saboda haka wannan bawan Allah ɗaya daga cikin sahabbai, wallahi jama'a, saboda kusan yadda addinin nan yake da girma a gurin sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, akwai waɗanda iyayensu da suka haife su da aka haɗu a filin daga a yaƙin Badar su suka kashe su da kansu. Mutum ya bi babansa da gudu, yana gudu, yana ihu, yana faska mata takobi, wallahi, saboda addini ya raba. An gane magana da kyau ko? Saboda addini ya raba. Wannan maganganu da waɗannan ayoyi na yaƙi ba baka isa ka hana makaranta su ba, billahi allazi la ilaha illa huwa. Domin yaƙi har yanzu yana nan a musulunci, in ta kama za a iya yin sa. Don haka in ma za ka zauna da hiri, gara ka zauna. A to in dai ka zauna ba shiri, shikenan kana nan kana salati 10 ga Annabi, arna su higo gida su make ka su wuce. To aka ga matsala ta same ka. Yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم.
Na'am. Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce wa aidu lahum mastata'atun min quwwa. Ku yi musu tattali gwargwadon iyayen abin, gwargwadon hali na daga abin da ya shafi ƙarfi, ku yi training. Ka zama kana da training a jikinka, ka dinga fita exercise, ka dinga fita kaza, ka dinga fita kaza, ya zamanto akalla ko biyo ka akai ka tsinke da gudu ka tsira da ranka. Amma a bika da gudu kai tafiyar rabin kilomita ko gudun rabin kilomita ka tsaya kana haki. To me aka yi da maza wai an kada Aminu sau bakwai ya ce fada ne ko wasa? Ina fata an fahimci magana. Ka zama wani daskin dariƙi kawai, ba training a jikinka, babu wani exercise, ba kaza ba kaza. Allah ya ce min kuwa, ku samar da ƙarfin jiki. Wa min ribatil khayli, sannan ku samu horarrun dawakai. Ina fata an fahimta. Allah ya ce turhibuna bihi aduwallahi wa aduwwakum, wanda za ku firgita makiya Allah kuma makiyanku. Annabi ya hana mu tsokano yaki, ya hana mu farwa wasu mutane, Allah ya hana wannan. Yasa annabi ya zo ya zauna da kafirai a Madina, ya zauna da Yahudawa, sanda suka dinga tsogale shi. Za mu zo mu ji a nan cikin suratu al-Hashri, lokacin da Yahudawan Banu Nadir, annabi sallallahu alaihi wasallama yayi yarjejeniya da su. To sai aka samu wata matsala. Matsalar da aka samu shine wani daga cikin, akwai wasu sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama su 70, annabi ya tura su zuwa wani guri, sai aka samu wasu mutane gaba ɗaya suka kama suka yanka su gaba ɗaya, su 70 ɗin suka kashe su gaba ɗaya. Sahabban annabi ne kuma hafizan alƙur'ani ne mana. Sai mutum ɗaya ne ya tsira daga cikinsu. To ya kamo hanya shi wannan mutum ɗin yana dawowa, sai ya gamu da wasu kafirai mutum biyu, sai ya yi tsammanin suna cikin ƙabilar waɗannan mutane da suka kashe ‘yan uwansa. Ina fata an gane. Za mu zo mu karanta kissa, tana cikin suratul hashiri. To sai ya farmake su da faɗa, daga ƙarshe dai Allah ya bashi nasara a kansu, ya kashe su. To ashe mutanen ƙabilan wata ƙabila ne wanda ainihin wato akwai yarjejeniya tsakaninta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba za a yaƙi juna ba. To kuma ga sahabi ya kashe mutum biyu daga ciki. To a ka'idar irin wannan yarjejeniyar a zamanin Annabi Muhammadu, in wannan tsautsayin ya faru to dole sai an biya menene? Diya. Tunda akwai yarjejeniyar zaman lafiya, to kuma an samu wani ya zo ya farwa wasu, to dole a biya diya. To sai suka zo suka samu manzon Allah, to fa ga matsala ta faru, mun yi yarjejeniya da kai ba za a yi yaƙi ba, kuma ga wani ya zo ya kashe mutanenmu cikin mutanenka. Manzon Allah ya ce ai ba zan saba alƙawari ba, tunda dai ne alƙawari da ku na zaman lafiya, alƙawari yana nan, dan haka dole za mu ainihin wato nemi kuɗi mu zo mu biya diya. To a ƙa'ida kuma idan irin wannan ta faru, kabilar da kake zaune da su guri ɗaya, kuna yarjejeniya da su ta cewa za a zauna lafiya, ba wanda zai yaƙi wani, ba wanda zai yaƙi wani, ba wanda zai tsogalo wa na faɗawa da idan an zo za a yaƙe da za ka taya ni, in aka zo za a yaƙe ka zan taya ka. To in abu ya faru kuma irin wannan, dole jizyar tsakanin kai da su za a haɗa sai a je a biya waɗancan. Ina fata an gane. To sai manzon Allah ya fatafa anguwar Banu Nadir, su ne Yahudawan da suke garin Madina, wanda suke da yarjejeniya da manzon Allah akan cewa ya je ya tattauna da su akan su kawo wani abu, ya kawo wani abu, sai a haɗa sai a je a biya waɗancan da aka kashe musu mutane guda biyu. To sun je suna tattaunawa da manzon Allah a gindin wani soro, sai wasu daga cikin miyagunsu da ke ta inda za ka san cewa babu amana tsakaninka da kafiri, sai dai idan Allah ya tare maka sharrinsa kawai shine. To sai su manyan suka ce to kun ga yanzu kun samu wata dama, gahi yanzu ya shigo har anguwarku, gahi ya zo har cikinku, gashi a gindin soro yana zaune ana tattaunawa da shi. A samu wani daga cikinku mana ya je ya murgino wani katon dutse daga kan soron ya rotsa masa kayi, shikenan an gama da himin huta da wannan masifa. Suka shirya wannan abu. Suna gama tattaunawa, ana shirin za a je a hau soro a danno manzon Allah dutse, sai Allah ya turo mala'ika Jibril sai ya bashi labarin abin da yake faruwa. Cewa fa lalle mutanen nan da kuka yarjejeniya da su, to fa gafa abin da ke faruwa, sun shirya za su kashe ka.
Don haka sahabbai da suna gefe can, annabi yana can suna mitin, su sahabbai suna gefe ba su ma san me ake tattaunawa ba. Ba su ankara ba, kawai suna waiwayawa gindin soro sai suka nemi manzon Allah suka rasa a gurin. Annabi har Allah ya bashi labari ya tashi ya bar mitin din ya kama hanyar Madina. Domin ko yau ka isa Madina idan kar tafi ziyara za a ga tsakanin anguwar Banu Nadir, dan har yanzu anguwar tana nan, garin yana nan, da ainihin asalin ƙwaryar Madina gurin akwai nisa, akwai tazara. An gane maganar da kyau ko? Idan za ka bi hanyar tafiya Mina, alhazai in za a biyar da su hanyar tafiya Mina ko hanyar tafiya Muzdalifa, dole sai an bi ta anguwar. Za a ga an rubuta an sa signboard cewa nan shine guri kaza, nan shine guri kaza, nan shine guri kaza. In Allah ya sa ka yi karatun ɗayan biyu, ko ka iya turanci ko ka iya larabci ka karanta, in kuma da cikin dari'i ne kai, to shikenan sai dai ai ta wucewa kana ganin alluna baka san me aka rubuta ba. Eh to gaskiya ne, dole ka iya ɗayan biyun nan dai kana so ka rayu. Ma in ba haka ba za a yi ta abubuwa baka san ana yi ba. An gane maganar da kyau ko? To shine suka waiwaya kawai sai suka nemi manzan Allah suka rasa. Ina manzan Allah, ina manzan Allah? Sun taso sun kamo hanya sai suka gamu da wani daga cikin sahabbai ya ce musu ai ya gamu da annabi har ya kusa shiga cikin garin Madina. Ma'ana manzan Allah, Allah ya gaya masa sirrin an shirya kashe shi, shine marmaza ya tashi ya tafi gida. To shine da ya dawo, sahabbai suka dawo, me ya faru? Sai ya ce ai ga abin da Banu Nadir suka shirya mana na cewa za su kashe ni, dan haka sun warware alƙawari, kowa ya shirya a je a yaƙe su. Ku biyo mu gobe a farkon suratul Hashir za ku samu ƙarashin labarin insha Allah ta'ala. An gane magana da kyau ko? So wannan shine abin da ya faru. So dan ka gane cewa a musulunci duk abin da Allah ya tsara na cewa ga yadda za a yi, wallahi ko da babanka ne haka za a yi, ko da ɗan uwanka ne haka za a yi, ko da matarka ne haka za a yi, ko da ɗan da ka haifa ne haka za a yi. Wannan ka'idar musulunci kenan. Dole gyaɗa ta mai in ta ta sha matsa. Ina fata an gane. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce walau kanu aba'ahum aw abna'ahum, ko da a ce ƴaƴansu ne, ko da a ce iyayensu ne waɗanda suka haifa ko kuma waɗanda suka haife su. Ina fata an fahimta. Wannan ka'idar kenan, haka abin zai ci gaba da tafiya ba tare da wata matsala ba. A cikin suratul ma'ida ala ramma Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakidul Yahuda wan nasara awliya.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم.
Na'am.
إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya. Kar ku riki Yahudawa, kar ku riki nasara masoyanku, masu jibintar al'amuranku, waɗanda suka zamanto abokan hulɗarku, abokan al'amuranku. Wallahi ka sani duk inda za a shiga a fita, musulmi ɗan uwanka shine naka. Wannan saƙo ne muke isarwa duk musulmi, kasancewa baka da gata irin musulmai ƴan uwanka, baka da gata irin musulunci. Kuma duk inda za a shiga a fita, kai favorin musulmi ɗan uwanka, kar ka yadda kai wasa, domin su idan sun samu dama ba sa wasa da ƴan uwansu. Haka ne ko ba haka ba? Ba sa wasa da su.
إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا
Na'am. Law takfurun. Allah madaukakin sarki ce in yafqahukum yakunu lakum a'da'an. In har suka samu dama akan ku, to za su bayyana gabar su ta bala'i akan ku. Wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu'i. Kuma za su shimfida hannayensu akan ku, za kuma su baje harshen su su ta gaya wa addinin ku bakar magana da annabawan ku. Kuna gani duk shekara sai an samu wasu kafirai sun fito sun zagi addinin musulunci, ko sun yi wa manzan Allah sharri, ko sun yarfa wa manzan Allah bakar magana, ko kuma a samu wani rubabban musulmi malam a je a famfahi da kuɗi da waye da waye da waye a dannohi cikin ku ya zo ya ta zagin addinin Allah. Yanzu ka duba ɗan jahannama abin da yake yi a ƙasar nan malam. Bahaushe ne, Ina fata an fahimta. Da Hausa yake magana garau, amma babu abin da yake faɗa illa zagin Allah da zagin manzon Allah da zagin addinin musulunci. Ba shi da aiki sai wannan. Ya ce ba Allah, ya ce annabin ma ƙarya ne, ya ce azumin da ake ma duk wahalar banza ake sha kawai. Mutane kawai sun zo sun saka mutane aikin yunwa kawai a banza. Haka ba yake faɗa ba. Eh? Shi ne fa abin da suke yi. Yakunu lakum a'da wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu. Za su shimfida bakunan su akan ku, su shimfida hannayensu akan ku. Allah ya ce wa waddu law takfuruna, kai sun yi ma fatan ina ma ku zama kafirai, ku zama arna.
لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير.
Allah ya ce lan tanfa'akum arhamakum wala auladukum. Wallahi da dukiyarku da dangantakar da ke tsakaninku da su ba za ta amfanar da ku ba. Yawmal qiyamati yafsilu bainakum, ranar tahin kiyama Allah zai bambance tsakaninku da su. Ai dama akwai fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, ko akwai kuma wantazul yawma ayyuhal mujrimuna, a ware tsakanin mutanen banza da mutanen kirki. Akwai wannan ranar tana nan zuwa. Saboda haka duk inda ka kasance ka sani kana da tawagarka. In kai dan arziki ne to akwai yan arziki a lahira. In kai dan banza ne to akwai yan banzar bazara ma a lahira. Wamtazul yawma, Allah zai ce ku ware a yau, ku fita daban ayyuhal mujrimuna, ya ku mutanen banza. Kaga daga an ce nan ɓangaren mutanen banza ne, ai kuma zai zama nan ɓangaren na mutanen alheri ne ko? To wanne ka zaba? Kawai ka zaba. Wa hadainahu najdain, Allah ya ce mun shiryar da ɗan adam hanyoyi guda biyu. Akwai hanyar banza ta arna da munafukai da la'anannun bayi, akwai kuma ta mutanen arziki bayan Allah. Ina fata an fahimci magana. An gane magana da kyau ko? Akwai kowace hanya kake so akwai ta. Kai ko a rayuwar duniya nan akwai abin da in ka zaɓa shi za ka yi. Baka ji wata mata fito ta ce in ta zama dama ta zama karuwa ba, kaga dama ta zama lesbian, in ta ga dama ta zama ko menene, in ta ga dama ma ta yawo tsirara. Wannan rayuwar ta ce haka ta so, haka ta zaɓa. To kai ma kana iya zaɓa. Sai dai kuma matsalar ita ce ranar tahin kiyama kuma baka da zaɓi sai abin da Allah ya zaɓa maka. Eh, shine kawai. Ranar tahin kiyama Allah ne zai zaɓa ma makoma wallahi. Kuma gwargwadon aikinka da makomarka a duniya, to gwargwadon kuma aikinka da makomarka a ina, shine kawai. Matsalar kawai kenan. Duk wanda ka zaɓa Allah ya ce muna shirye da mu karɓe ka da wannan hanyar idan ka zo mana. Ba wanda ba mu da makomar shi, muna da makomar mutanen banza, muna da makomar mutanen arziki. Kuma idan Allah ya tashi tun daga duniya sai ya ta gasa ma aya a hannu wallahi. In Allah ya ga dama da kafircin naka sai ya wahalar da kai, da rahin kirkin naka sai ya wahalar da kai, da rahin mutuncin naka sai ya wahalar da kai. Kuma in ya ga dama sai ya barka ka sakata ka wala, har ma ka dinga jin cewa babu wanda ya kai ka walwala da buɗi a duniya. Amma kuma a gurin Allah kai mutumin banza ne baka sani ba. An gane magana da kyau ko? Don haka babu wata hanya da ɗan adam zai ɗauka wa kansa, in ma ta kirki in ma ta banza, face Ubangiji subhanahu wata'ala yana da abin da zai tarbe shi da ita idan kiyama ta tashi, ko kuma ya mu'amalance shi da wannan hanyar a nan duniya. Ai zaka ga wani gashi mutumin banza, amma kuma yana walwalarsa yadda ya ga dama. Ga wani kuma ya taɓa Allah, Allah ya ɗauki mataki a kansa, ba yadda Allah baya yi. Wani mutumin banzan Allah sai ya kama shi tun daga nan duniya. Wani bala'in Allah sai ya saka ma shi ma a cikin gidanka. A cikin gidanka ɗanka sai ya zama ma bala'i, wallahi sai ya hana ka sakat kuma babu yadda ka iya. Ana samu ko ba a samu? Duk Allah in ya ga dama sai ya, in ya ga dama kuma sai ya barka. Matarka kai ka ganta akan titi kace kana son ta, amma in ta shigo gidanka sai ta zama ma masifa. Ana samu ko ba a samu? Amma fa kai ka kawo ta, ba wanda a lokacin ma da ka kawo ta rigima aka yi da kai. Kace in ba ita ba sai kwata, in ba ita ba sai rijiya. Ya zunzurutun mazarutun ƙwallon ƙwanƙwalatin tantanin maƙwallatan ƙoƙon ƙurƙurun ƙurabatar maƙoshin maƙogaran.
Ina fata an fahimta. Amma yau ta zama ma bala'i a gidan. Duk sanda aka yi haka da kai, me yasa? Saboda Allah ka taɓo shi, ya ga damar ɗaukar mataki a kanka. To saboda haka babu, wallahi duk wannan abin da kaga muna yi ko, wallahi Allah ne ya bar mu. Idan ya ga dama, wallahi ba mai ƙara saba masa. Daga yanzu da muke zaunan nan, in Allah ya ga damar ba wanda ya isa ya ƙara saba masa, wallahi dole za a haƙura. A yanzu idan Allah ya bazo mala'iku suna bin kowa da bulala, sai ka yi ko kuma ka ci duka, za ka yi ko ba za ka yi ba? A za ka yi ko ba za ka yi ba? Kuma Allah yana da damar ya yi haka ko ba shi da dama ya haka? Yana da dama ya haka, yana da dama. Ya ga dama sai ya haka, ya sako mala'iku ya ce ku bi kowa, duk wanda bai bi ba ku tsuje min shi, billahi lazi ku zuge min shi, kaga yadda za a kare. To ba jira. To kawai Allah ne ya bar mu muke abin da muka ga dama, amma in ba haka ba, wallahi Allah yana da matakai da yawa akan mu da zai iya kama mu da shi. Amma ka ji wai har akwai wani wai gagare, wai ya gagara, a ka gagara, wai har ya gagara. Akwai wani shi wicked ake ce masa, aka ji ya wicked, ya ce ya aka yi ne, wai shi wicked ne, shi ya fi ƙarfin kowa. Ko ba haka ba ne? Allah ne ya bar shi wallahi. Da Allah ya ga dama, sauro idan ya samar a cikin hancinsa sai ya rasa inda zai sa kansa. Baka ji wani ba ne da Allah madaukakin sarki ya magana akan cewa ba ni labari mana in asbaha ma'ukum gauran, idan ruwanku ya zama kafaffe, faman ya atikum bima'in ma'in, waye isa ya zo muku da ruwa mai daɗi, mai zuba, mai bulbuga? Sai ce a ba sai mu sa diga mu tona ba. Ka ji fa, wai in Allah ya hana ruwan, Allah fa ya Allah ne fa yake tambaya, in asbaha ma'ukum gauran, idan ruwanku ya wayi gari kafaffe, ya kame, ya ki fitowa a rijiya ne, a bohul ne, a ina ne, ya ki ya fito, Allah ya ce wa zai zo muku da ruwa? Sai ta aiki ai mana ɗauki diga mu je mu tona. Da Allah ya tahi masa ishara sai kafar da ruwan idan shi, idan sai ya sandare yanda ka san wallahi wannan mic din ba laushi, ba ruwan hawaye, ba komai, idan ya zama gululu malam, ake kashe kamas. Shine aka ce masa to sai ka sa diga sai ka tono shi, tunda Allah ya kamar da ruwa. Ba haka ba ne jama'a? Eh, tunda ya ce in Allah ya kamar da shi zai ya sa diga a tono, bai sani ba ko da an tona din sai Allah ya ga dama ya fito. Yo me yasa kake ga wani gurin a tona a samu, wani gurin a tona ko ba a samu ba? Waye bayar da inda aka samu? Waye hana inda aka rasa? Ina fata an fahimci magana. To mutum bai gane waye Allah ba sai ya tafa gauniya, ya tafa gauniya, ya ta hayaniya, ya ta bankaura, har ya kai kansa cikin azaba bai ankara ba. Allah madaukakin sarki ya dacar da mu. Da haka yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu an-nas al-yahuda wan nasara awliya. Ya kuma su imani, kar ku riki yahudu, kar ku riki nasara a matsayin masoyanku. Allah ya ce ba'dhum awliya'u ba'dhin, shahin su suna son shahi ne, suna jibintar shahi ne. Ina fata an fahimta. A ba awliya'u ba'dhin. Allah ya ce wa man yatawallahum minkum ko fa innahu minhum. Duk wanda ya jibinci lamarin kafirai da munafukai da Yahudawa da nasara a cikin ku, to hima ya zama ɗaya daga cikin su. Inna Allaha la yahdi alqawma zalimina. Allah madaukakin sarki baya shiryar da mutane azzalumai. Alarma a cikin suratul Dabwa Allah ya ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum.
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره.
Na'am. Wallahu.
والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul Tauba ya ce qul ka ce musu in kana aba'ukum, idan iyayenku da suka haife ku. Kowa ya kasa kunne ya ji wannan dan tayi daidai da waccar aya ta la tajidu qauman Yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum. Tayi kama da ita. Waccan a cikin suratul mujadala, wannan kuma a cikin suratul tauba. Ina fata an gane. Allah ya ce ka ce musu, qul, ka ce musu, in kana aba'ukum, idan iyayenku da suka haife ku sun kasance, wa abna'akum, da kuma ƴaƴanku da kuka haifa, wa ikhwanukum, da kuma ƴan uwanku, wa azwajukum, da kuma matanku da kuka aura, wa ashiratukum, da danginku wanda suke dangi na jini, wa amwalu niqtaraftumuha, da dukiyar da kuka tsuwurwurta kuka je kuka nema ta harkar kasuwanci ko ta harkar aikin gwamnati. Ina fata an fahimta. Wa tijaratun takhshawna kasadaha, sannan da kasuwancin da kuke tsoron karyewar jarinsa, wa masakinu taradawnaha, da kuma gidaje da kuka gina ƙawatattu, wankakku, shiryayyu, wanda aka yi masu duk wata ƙawa. Jama'a, kwanan nan wani yake gaya min wani abu wanda na faɗa a lakcar da muka yi da kafin Ramadan da ni da su Malam Ahmad ana ko a masallacin Ahajas. Wallahi gina ne wani babba ya gina a ƙasar nan malam. Idan ka ji abin da aka yi gina a ciki, abin sa ya tara ma da hankali. Wanda ya shiga gidan ni shi yake ban labari, har videos da fotuna na gidan sanda ya nuna mu. Yace aƙalla gidan an kashe masa sama da over 6 billion. Biliyan 6. Wallahi tallahi. 6 billion. Malam, kai ina ga ɗan Najeriya, kai daskin dari baka san ba mecece biliyan ba fa ina ga. Biliyan fa ba ƙaramin kuɗi ba ne malam. In na fa zo da biliyan masallacin nan, dukkan kunnan sai kun san na zo da biliyan wallahi. A ce zan raba muku biliyan ba? Allah dukkan ku sai kun shaida cewa biliyan ta shigo masallacin nan. Haka ne ko ba haka ba? Allah sai kun shaida. Kuɗin ya wuce tunanin ka fa. To wallahi ya ce an kashe kuɗi over 6 billion a gidan. Yace shi da aka fara higar da shi gidan, wallahi cewa idan Allah a taimake shi a fitar da shi. Yace shi wallahi, ya ce dan zai iya bata a gidan na farko. Na biyu shi kawai wata hajijiya yake gani, wani kalau kalau walau walau. Yace anya ba wani bala'i ne zai kifo mana a gidan nan ba, ya ce a fita. Akwai kuma wani a garin nan shi kuma ba zan faɗi suna ba, kawai wa'azi in ya je kunnensa ya ji, ya san da shi ake. Ba wai ya ce wai kowa ya zagin kasuwa ya san da wanda yake, to ni ma na san da wanda nake. Ina fata an fahimta. Wallahi malam ya gina gida, shi abin da zai baka mamaki, da ya gama gida gidan sai ya ɗebi wasu ƴan uwa da abokan arziki aka je a gani. Wata daga cikin waɗanda suka je gidan mace ne, sai take cewa ranka ya daɗe, in za ka sayar min da gidan nan biliyan 2 a yanzu nan zan maka transaction ɗin kuɗin. Nan da awa ɗaya kuɗin zai shiga cikin akawun ɗinka. 2 biliyan fa. Ta ce a take ita za ta biya gidan. He dariya ya ce a ba na sayarwa ba ne. An gane maganar da kyau ko? A daidai lokacin da al'ummar garinka da mutanen jiharku da mutanen anguwarku da layinku da ‘'yan uwanka da abokan arzikinka suke fama da yunwa da talauci da ƙuncin rayuwa da fatara, ka je ka gina gidan da wallahi summa tallahi ƙwandala bayan ƙwandala sai ka gaya wa Allah yadda aka yi ka gina wannan gida. Ƙwandala bayan ƙwandala, da halal ka gina ko da haramun. Ba laifi ba ne mutum ya ci daɗi jama'a a duniya, ba laifi ba ne. Qul ma harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibatu minar rizq qul hiya lil ladina amanu. Wa ya haramta mutum ya ji daɗi? Amma akwai jin daɗi na hankali da sanin ya kamata. Haka ne ko ba haka ba? Ka gina gidan miliyan 50, 60, 70, 100, 200, wannan ba wani abu ne mai abin nan, kusan irin ku sun fi dubuwa ne 100. Haka ne ko ba haka ba? Amma billions of naira ka kashe ta a wajen gina gida. Haba malam, me za ka yi da shi? To shine Allah yake faɗa mana wa amwalun niqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum. Idan gidajen da kuka gina kuka gamsu da su sun fi soyuwa a gare ku min Allah wa rasulihi, sama da Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce fatarabbasu, To ku jira hatta ya ati Allahu bi amrihi, har sai Allah ya zo da menene? Da al'amarinsa. Ina fata an fahimci magana. Ku jira, in ji Allah ya ce ku jira. In dai waɗannan sun hana ku addini, sun hana ku musulunci, sun hana ku kaza, to Allah ya ce ku jira. Manya-manyan masu kuɗin duniya da suka yi kuɗin suka tumbatsa, suka ga cewa dukiyar ta zama musu wani abu, wallahi malam sai suka yi ribas, suka sadaukarwa da Allah dukiyar. Akwai Suleiman Arrajihi, kamar yadda na san kuna labarin Suleiman Arrajihi. Suleiman Arrajihi wani babban ɗan kasuwa ne a garin Makkatul Mukarrama ko Madinatul Munawwara, zada Allahu tashrifan wa takriman wa ta'zima. Wannan bawan Allah, malamai masana suka ce duk Saudiya ba a yi mai kuɗi irin Suleiman Arrajihi ba. Yana da wani foundation, Arrajihi Foundation, wanda kusan an ce yana da wata gona mai suna Arrajihi Farm. Wannan gonar kusan ita take ciyar da kaso 75 na al'ummar Saudiya gabaki ɗaya. Gwamnati ne take ɗaukar nauyin kaso 35 ko 25, amma kusan kaso 75 daga gona ake fitar da abincin da ake ci a Saudiya. Ka san dai ko anguwan nan kake ciyarwa ya kamata a kalle ka aiko dukiyarka a ce ta kai ta ciyar da Bolari, ko a cikin dukiyarka ake ciyar da mutanen Bolari, kai ka san cewa kuɗinka ba kaɗan ba ne ko? To Saudiya gaba ɗaya suna da mutane kusan mutum miliyan 20 da wani abu, amma kusan kaso 75 na mutanen daga gonar Arrajihi Fund, abin nan Suleiman Arrajihi ake fitar da abincin da za su ci. Shine wanda ya fara yin banki na musulunci a ƙasar Saudiya, shine ya fara yi. Kuma asali ya fara ne da irin masu shigowa aikin hajji, talaka ne tilis. Yasa ranar da ya sadaukar da dukiyar yake bayanin dalilin da yasa ya sadaukar da dukiyar. Yace dalili shine, ya ce na waye gari a ƙasar nan, ya ce da kafa nake fita tun daga cikin gari na je bakin boda, masu shigowa Saudiya a raƙuma da kuma suna shigowa a dokuna sun zo aikin hajji, sai in tafi da riyalai kuɗin ƙasar mu, sai in je ina canjar musu, ina karɓar kuɗin ƙasar su. Yace da haka na fara da ni da ƙanina. Yace har ta kai matakin da muka zo muka ɗan buɗe ɗan burudi change hakan nan muna ɗan yi. Yace abu kamar wasa sai Allah ya saka wa abin albarka. Yace to na fara ba ni da ko kwandala, ya ce ina so in koma lahira ba ni da ko kwandala. Dan haka gaba ɗaya kira ƴaƴansa ya ce duk abin da kuke buƙata a dukiya ta ku ɗauka. Wannan ya ce yana son gidan Riyadh, yana son kaza, wannan ya ce yana son kamfani kaza, wannan ya ce kowa ya ɗiba, kowa ya ɗiba. Salma shi ita kenan. Tambayi duk abin da kake so, kowa ya ɗiba. Yace kun gama ɗiba ya ishe ku? Eh. Yace to kar in mutu ne ku ce na muku bukulin gado na hana ku. Kuma kowanne fa daga cikin 'ya'yan shi ma kitima ne fa. Kar ka ɗauka talaka ne da cikin dalili irin ka a nan gurin. Kowa baya taɓuwa dama. An gane maganar da ke ku? Yace tare da haka ku ɗiba, suka ɗiba, suka ɗiba, suka ɗiba. Yace kun gama? Yace eh. Yace to gaba ɗaya wannan dukiya na tattara ta gaba ɗaya, na buɗe Arrajihi Foundation a dinga taimakon marayu da gajiyayyu da marasa lafiya, bana buƙatar ko kwandala a cikinta. Ko kwandala ya ce wallahi bana buƙata. Aka ce abubuwa guda huɗu ya ɗauka zuwa biyar wanda ya ce shi kaɗai zai ci gaba da rayuwa da su zuwa ya koma ga Allah. Na farko yana takalmi kafa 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 ɗaya da riga ƙwaya biyu, na fata an fahimta, da wata 'yan rediyonsa na jin labaru, sai wata kujera da yake kwanciya a kai. Gidan da yake zauna ma ɗansa ne ya baki ya ce ya zauna. Ya ce yadda ya zo zero duniya to haka yake so ya tafi lahira zero, duk komai ya bar wa Allah kawai. Ɗan jarida ya tambaye ya ce to yanzu akarmaka Allahu me kake ji yanzu? Yalla Alhaji, yalla me kake ji ranka ya daɗe? Ya ce wallahi yanzu ina jin rahatun nafs, ina jin wata irin nutsuwar da tun da na tashi a rayuwata ban same ta ba irin ta yau. Yace domin yanzu ba ni da komai, ba ni da rikicin kowa a kaina. Ce dukiya na bawa Allah ita. Ce fata na Allah ya sa in cika da imani. Kai kana nan hamburin hayam ko hamburin hayam kawai nema kake ta ko ta ina ma ta zo ta. To ga wanda suka tara sun watsar da ita sun tafi lahira.
Amin amin. Wala Abdullahi ya ce Allah ya ba da lada. Eh, kage to shine ya ce wa amwalu niqtaraftumuha, da dukiyar da kuka tsorurta, wa tijaratun takhshawna kasadaha, da kuma kasuwancin da kuke tsoron karyewarsa, wa masakinu tardawnaha, da kuma gidaje da kuka yarda da su saboda kawarsu, ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi, in sun fi soyuwa a gurin ku sama da Allah da manzansa, wa jihadin fi sabilihi, da kuma jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah. Allah ya ce fatarabbasu, to ku jira, ku jira har sai mutuwa ta zo, hatta ya ati Allahu bi amrihi, har sai Allah ya zo da al'amarinsa na tasar alkiyama. Wallahu la yahdi alqawmal fasiqina, Allah baya shiryar da mutanen da suka kasance fasikai. Ina fata an fahimta. A wani guri ala ramma cikin suratul Tauba din ne ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbul kufra.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم لا تتخذوا آباءكم وأبناءكم
Wa ikhwanakum.
لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم.
Haka ne, wa ikhwanakum awliya in istahabbul kufra ala al-imani.
أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان.
Na'am.
ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون.
Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum, kar ku riki iyayenku da ƴan uwanku awliya'a, su ne masoyanku, in istahabbul kufra alal imani, in har suka fifita kafirci akan menene? Akan musulunci. Wannan ka'ida ce jama'a, kowa ya san da ita wallahi. Duk wanda ya fifita kafirci akan musulunci, ko ya kake da shi, to alakar ku ta tsinki. Sai dai gaisawa ta zumunci, sai gaisawa ta mu'amala, amma magana harkar addini ta raba ku wallahi. Yayi addinin sa, kai ma ka je kai naka. Ina fata an fahimci magana. Inistahabbul kufra alal imani. Allah ya ce wa man yatawallahum minkum fa innahu fa ulaika humul zalimuna. Wanda duk suka jibinci lamarin kafirai daga cikin ku, waɗannan su ne azzalumai. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya hada mu da Abdullahi dan Abbas a Jannatul Firdaus. Abdullahi dan Abbas yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man ahabba fillahi, wanda ya so wani dan Allah, wa abghadha fillahi, ya kuma ki wani dan Allah, wa wala fillahi, ya jibinci lamarin wani cikin al'amarin Allah, wa ada fillahi, ya kyamaci wani ko ya gaba da hidan yaƙi Allah, fa inna ma yalanu wilayatallahi bidhalika, to shi kuma Allah zai jibinci lamarinsa a cikin al'amarin haka wallahi. Ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan ka bayar dan Allah, ko ka hana dan Allah, ko ka so dan Allah, ko ka ƙi dan Allah, to kai kuma ka samu soyayyar Allah, in ji manzon Allah. An gane magana da kyau ko? Walan yajida ta'amul imani wa in kathurat salatuhu wa sawmuhu hatta yakuna kadhalika. Manzon Allah ya ce kuma wallahi dan adam ba zai taba samun ɗanɗanon imani ba, wa in kathurat salatuhu, komai yawan sallarsa, ina fata an gane, wa saumuhu, komai yawan azuminsa, hatta ya kuna kazalika, har sai ya zama zai iya so dan Allah, zai ki dan Allah, zai bayar dan Allah, zai hana dan Allah, zai kaunaci wani dan Allah, zai ki wani saboda Allah. Ina fata an gane. Duk yawan sallar ka, inji manzon Allah, ya ce wallahi ba za ka samu wilayatullahi ba, soyayyar Allah da ƙaunar Allah ba, har sai ka zama a rayuwarka duk abin da za ka yi, za ka yi ne saboda addinin Allah. In kan an ga hulɗarka da wani tana da kyau, to yana da ƙoƙari akan addini, yana son addini, yana son Ƙur'ani, yana son manzon Allah. To sai a ga hulɗarka da shi tana da kyau, sai a bincika a gane halinsa ne na waɗannan ɗabi'un yasa kake son sa, kake hulɗa da shi. In an ga ka tsanuwa ne, ba ka son al'amarin wani, kullum kana complain akan wani, in aka bincika a samu bai son Allah, bai son manzon Allah, bai son musulunci, yana da matsala ta addini, wannan yasa kake da matsala da shi. To dan Allah in tambaye mu gaba ɗayan mu, shin irin wannan soyayyar muke wa junanmu?
Wannan shine matsalar. Ba irin ta muke ba. Idan muna ƙin mutum, muna ƙinsa ne saboda irin wannan cewa ya ƙi addini shi yasa muke ƙinsa. Tambayar da nake so in mana, za ku amsa ko ba za ku amsa ba? Idan mun ƙi mutum, muna ƙinsa ne don ya ƙi addini ko kuma saboda wani personal interest namu? Wannan shi ne matsalar. To annabi kuma ya ce wallahi ba za ka taɓa samun ɗanɗanon imani da soyayyar Allah ba sai idan an ga kana son wane, kana son sa ne saboda Allah. Kana hulɗa da shi ta ƙud da ƙud, yana da alaƙa ne da addini yasa kake haka da shi. Kana son saka shi cikin lamuranka, mutum ne mai addini. To haka in an ga baka son hulɗar wane, baka son alaƙa da shi, haka kawai baka ƙaunarsa, ba wai kawai saboda wani abu ba ne, saboda bai san addini ne yasa baka son sa. Haka muke? Ba haka muke ba. Yanzu juyawa ma ta yi upside down muka mai da abun. Yanzu galibin wanda muke gaba da su ma, to a zahiri su na kusa da Allah ne, masu ƙoƙarin addini ne. Haka ne ko ba haka ba? Sai muka mai da abun opposite. Maimakon mu so waɗanda suke da kusa da addini, muka dawo da su muke gaba da su, muke faɗa da su, muke kwarmato da su, muke ihu. Inda duk muka zauna hirarsu muke yi. Daga ma an ga ka cika son addini da ƙoƙarin addini, wallahi har a gidanku sai an tsane ka. Haka ne ko ba haka ba? Ka je ka gani, za ka ga a cikin gida idan aka ce ga yaro kangararre, fanɗararren yaro, wanda kullum ana ɗiban ƙwai tara tsinana da shi, ga kuma wani wanda ustazu ne, bawan Allah mana, ina ka fito? Ya je sallan azahar jam'i. Ina za ka? Zai tafi tafsirin alƙur'ani. Ina ka fito? An ce za a yi lacca a masallacin malam Daurawa, na tafi can. An ce kaza. Duk wata harkarsa da higarsa da fasarsa ta addini ne. Wallahi sai kaga da uwar da uban sun fi son wannan fanɗararren akan wannan ustazu. Haka ne ko ba haka ba? Sai ga ko shawara ce, wallahi zaka ga sai a kira fanɗararren nan a zauna da shi ana magana, amma shi wancan na Allah an jefar da shi. Kuma a haka muke so mu gama lafiya. Eh, shi ustazu ne, yana da zafin kai, yana da zafin kaza, yana da zafin kaza. Irin wannan ta faru da wani ai. Ta faru da wani. Ya watsar da shi bawan Allah, ya ɗauko ɗan iskan ya sa a gaba komai. Shi kuma da ya samu ɗaurin gindi, abubuwa suka yi yawa, zai sha, zai more, zai yi abin da ya ga dama. To sai ya samu dama kuma sai fara zuwa yana ɗiban dukiyar uban yana cinyewa. Uban zai ajiye kuɗi har ta kai matakin da zai iya fasa durowarsa, ya fasa sef ɗinsa, ya ɗebi kuɗi. Shi kuma ustazin kullum da asuba, daga an dawo daga sallah asuba, zai sa alqur'ani a gaba yana ta karatun alqur'ani. Bawan Allah, bawan Allah, ba ruwan shi da su, tunda sun ƙi shi, sun ƙi saka shi cikin harkokinsa. Ɗa ne cikakken ɗa, ba bare ba, amma wallahi daga uwar har uban ba ruwansu da shi. Koma ya ci gaba da karatun shi, ya manta da su. Allah kuma sai bahi nasara yake. Secondary school ɗinsa ya fitar da credit 9 credit gaba ɗaya. Ya zo ya yi JAMB, ya samu 200.1 abu, 2.1 abu, ya cinye ta gaba ɗaya. Shi kuma wannan yana nan, yau ya ɗeba kuɗi kaza, gobe ya jangolo rigima kaza, jibi ya ɗebo fitina kaza, haka. In takaita muku dai, baban sai ya siyo wani sef daga Turai, ba ɗan Najeriya ba, wanda duk bala'in ka sai dai ka bashi. Ya siyo sef, ya zo ya ajiye, yana saka kuɗinsa a ciki. Wata rana yaron ba sai je gayyato abokan shi ba, ya ce tun da mun yi dabara ta ƙi buɗuwa, to ka za ka buɗe da ƙarfin tsiya. Kawai sai je ɗebo abokan shi, ya zo suka tashi uban, ka ce ba wani abu, ɗayan biyu ne, ni ne wane ba wani ba ne, waɗannan abokaina ne, ka ba mu ki mu ɗebi kuɗi ko kuma mu yanka ka. Wallahi wallahi, ka ba mu ki mu ɗebi kuɗi ko mu yanka ka. Kawai ƙarara, ba wani dungu, ba wani kamun tasha. Wallahi kun san me ya faru? Wallahi ustazun nan kawai sai ya jiyo magana kamar a mafarki, sai ya tashi ya kasa kunne, sai ya ji muryar ƙanin shi yana wato razana uban shi da cewa ya ba su kiɗin sai ko kuma su yanka shi. To ka san idan mutum ya ruguntsuma cikin sabo fa matsoraci ne, ba shi da ƙarfin zuciya. Kai ne idan ka zama kamar sa, to sai ku zo kuna jin tsoron juna. Wallahi ustazun nan kawai sai ya fito, Yana fitowa kawai sai bankaɗi ƙofar ɗaki, kawai sai ya ji ta buɗe, sai ya shiga. Yana shiga ya ce, wane wato kai ne ka zo za ka kashe babanmu? Ya ce, to kafin ka kashe ubanmu bari ni in kashe ka don ubanka. Ya yi kukan kura, ya yi kabbara, ya dadume shi. Wallahi ai hayar sauran suka watsi, wannan ya tsallaka ta windo, wannan ya yi ta nan. Ya riƙe higam. Baban ya tashi, wai kuma sai ga baban yana cewa Allah ya maka albarka yaro, Allah ya maka albarka. Ka ji munafikin Allah. Ya dadime ɗan ƙanƙanin ya riƙe shi, ya ce ni bari in kashe ka kafin ka kashe ubanmu, tunda baka da hankali. To daga nan ne fa rayuwar gidan sai ta canja. Shi ustazin yanzu sai aka dawo kuma yanzu shine zakaran gwajin dafi a cikin gidan. Ka duba ka ga yadda mutanenmu suka watsar da Allah da annabi da wanda suke tare da Allah da annabi, suka rungumi mutanen banza a matsayin su ne al'amarinsu. Allah ya sauwaƙe. Ana nuna min lokaci yayi ko? Ko ba lokaci ne yayi ba? To, za mu dakata a nan. Wannan dai shine ƙarshen tafsirin wannan aya ko wannan sura tamu ta suratul Hashri, abin suratul Mujadala. Domin na lura kan cewa idan muka biyewa wato bayanai da za mu ci gaba da yi, na fata an gane, to ina mai tabbatar muku za mu ƙara kusan kwana 3 akan wannan ayar. Wallahi akwai abubuwa da yawa. Yanzu nan mai littafin Tanwirul Uquli wal Azhani fi tafsiri mafasilil Qur'ani, shi surori ne alfawasil, ina fata an fahimta, surori al-mufassal su yi tafsirin su zalla, tun daga suratul Mujadala, suratul Ahqaf, suratul Hadid, suratul kaza, waɗannan suwarul mufassal din su yi tafsirin su. Wallahi akan wannan ayar yayi shafi kusan 9 yana fitar da fawaid da ke cikin wannan ayar ta la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Saboda yadda mutane suka lalace, suka watsar da addini, ba addini ne akan su ba. Muhammad ibn Sa'id ibn Raslan a cikin littafin La Ilaha Illallah yayi babi akan daga cikin abin da yake fitar da mutum a addinin Allah shine al-iradu an dinillahi. Mutum ya watsar da addini, la ya ta'allamuhu wala ya amalu bihi, baya neman ilimin addini, kuma duk harkar addini babu ruwansa da ita. Yace idan kai wasa zai iya jawo maka kafircewa Allah subhanahu wataala. An gane magana da kyau ku? To yana da kyau mu ɗauki izina daga rayuwar magabata da ayoyin Alkur'ani da abubuwan da Allah yake gaya mana. To nan ne za mu gama lafiya. Allah ka sa mu gama lafiya. Abinda muka faɗa daidai da ni da ku Allah ya yafe mana. Wanda muka samu tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana gabaki ɗaya. Wannan ya ce, malam menene wai? Malam mutum ne yana bi na bashi kuma ya saba bani zakka duk shekara, kuma bana da ya tashi bani sai ya ce in ɗau wani kaso na bashi da ke cikin kuɗin ko? Ya bashi 100,000 sai ya ce na ɗauki 30,000, saura 70,000. To malam wannan zakkar ta yi? Kun gane magana? Wato yana bin sa kuɗi ne 100,000 ina ga, sai ya ɗauki 100,000 he bai, sai ya ce ya ɗauki 30 ya dawo mar da nawa? Da 70. Shin zakkar ta yi? Ta yi mana. Eh? Oke, bai ma bashi kuɗin ba? Shi ba wani maganan kamuwa, wannan ta yi. An gane magana da kyau ko? Ai dama daga cikin ku saurara, ku saurara, ku saurara, ku saurara, ku saurara, ku saurara. Daga cikin dama waɗanda ya halatta su ci zakka akwai algharimina. Akwai algharimina. Algharimina su ne wanda bashi ya musu yawa. Mutum ne an san shi da rufin asiri amma ya samu matsala. Ina fata an gane. Ya ci basussuka sun mar yawa. Sai ka tahi bahi zakka, sai ka bahi kace amma ka fanshe wannan bashin da kake bin sa, zakka tayi. Zakka tayi. Daga cikin masu cin zakka akwai masu bashi wanda bashi ya musu yawa. Ai ku talaka wannan kun tsani masu kuɗi wallahi tallahi. Wallahi ku ji tsoron Allah.
Dan ya bahi zakka ya ce masa ya biya bahi da ita, taimakon sa ya ko ƙara danna shi bala'i yayi? Ha? Ko ba haka ba ne zai ce ba? Eh, tsakani da Allah. Eh, taimaka masa yayi. Ko bai bashi kuɗin ba, misali a saurara da Allah, a saurara. Ya kira shi a waya, ya kira shi a waya, wane eh ina bin ka 100,000, eh kana bi na Alhaji. To na baka zakar 100,000, to na gode Alhaji. To kuma na karɓi biyan bashi na, sai ka ce Allah ya saka da alheri. A'a, amma dai kuɗinsa ne, kuma ya sauke mar bashin da yake bin sa. Sai ka ce Allah ya saka da alheri. Eh, na gani. An gane? An gane magana da kyau ko? To Allah ya saka da alheri. Saboda haka zakka ta yi, yawwa, ala ragami anfil fuqara. Ko da talakawa ba sa son jin wannan fatawar, wallahi na sake ta billahi lazi. An gane magana da kyau ko? Zakka ta yi. Yawwa. Yawwa, don haka ka je ka tambayi su waye masu cin zakka. Shin akwai wanda bashi ya musu yawa ko babu? Akwai masu bashi. Saboda haka an sauke man nauyi ne, zakka ta yi. Ni dai shine fatawata. Na san yadda kuke da kuwa ba kwa san irin wannan fatawar wallahi. Ana da kuwa shi yasa ba a san irin wannan fatawar. To kuma mu abin da Allah ya ce mu shi za mu faɗa, ba ruwanmu da dakuwar da kake yi wallahi tallahi. Yawwa. Allah kawai ya daina, Allah ya samu daina da kuwa gaba ɗaya. Shikenan kawai. Amma fatawa dole a gara ta yadda Allah ya ce da yadda manzon Allah ya ce. Ko ba haka ba? Allah shirye da mu. To akwai gudunmawa na marayu, bari mu duba mu ga me aka samu yau insha Allah. Muna marhaban lale da ciyaman na masu kula da gyare-gyaren makabarta, da shi da abokin tafiya sun zo mana ziyara wannan masallaci domin sauraron tafsiri. Muna addu'a Allah ya saka musu da alheri da wannan ziyara, Allah ya biya su da aljanna. Akwai Musa Muhammad Adamu ya tura naira 500, akwai Usman Muhammad Shu'aibu ya tura naira 500, akwai Ramadan fi sabilillah ko? To waye ne? To naira 20,000. Akwai kuma wani Nafi'u Muhammad naira 20,000, akwai Ibrahim Salisu ya tura naira 1,000, akwai Husaini Malako ya tura naira 1,000, akwai Shu'aibu Salisu ya tura naira 5,000 ko? Akwai Haruna Isa ya tura naira 500, akwai Muhammad Ibrahim ya tura naira 200, akwai Suleiman menene? Bula Makamsol ko? Ya tura naira 2,000, akwai Beta Electronic Villa ko? Villa ta su Abuja ko ta ina? A to ai da mu ga miliyan 2 ko miliyan 5. To 2,000 ya turo daga Villa, ba mu san wace Villa ba ce, amma dai inda ta Abuja ne ina ga da miliyan 2 za mu gani aiko. To akwai Jungude Muawiya ya tura naira 1,000, akwai Aliyu Alƙali ko Aqilu kai ya tura naira 2,000, akwai Bello Muhammad ya tura naira 200, akwai Christopher ne ko Ciroma? Oh, na ɗauka Christopher ne, in ce to abin hadda arna a ciki. Abin nan Ciroma Difa ya tura naira 1,000, akwai Sa'idu Mamuda ya tura naira 500, akwai wani bawan Allah ya tura naira 1,000, akwai Bomala Abubakar ko naira 200, akwai kuma Abubakar Ibrahim naira 500, na Mubaraka Ibrahim naira 500, akwai Abubakar Ciroma ya tura naira 1,000, akwai Rabi Muhammad Jibrin ya tura naira 1,000. Total ɗin kuɗin da muka samu a yau naira 62,900. Gaba ɗaya total ɗin kuɗin mu kuma naira 747,934. Kaga ana samun gudunmawa. Na ce muku kafin azumin nan muna so mu rufe sama da miliyan 1. Da miliyan 1 na tsaya, amma yanzu na ƙara. Yawwa, mu je kamar irin miliyan 2 nan ko? Saboda marayu su ma a musu abin alheri. Account name ɗin shine Abubakar Yaya Arabi Foundation. Sunan bankin Unity Bank. Account number sifili sifili ma'ana 00 kenan 52120730. Wannan shine account ɗin da za a dinga sa mana gudunmawa. Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Akwai ɗazu wani bawan Allah da ake ce masa mijin Hajiya, ya ce in tura masa account ɗin, na manta. Idan mun tashi za a tura masa, ya ce zai turo gudunmawarsa. Ɗazu ya saurari tafsiri a gidan rediyo, to bai ɗauki ainihin wato account ɗin daidai ba, shine ya ce a tura mar. Don haka za a tura masa insha Allah. Allah ya biya duk wanda suke ba da gudunmawa da wanda suke taimakawa. Allah ya saka da alkhairi. Ina ga za mu dakata a nan ko akwai sauran wani abu? To abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tunuba harshe alaramma jama'a bai ji daɗi ba har yanzu.
Yana kwance, wallahi bai da lafiya. Muna addu'a Allah ya bashi lafiya. Allah mu ma ya ƙara mana lafiya. Allah ya sa aljanna da zama makomar mu. Allah ya haramta wuta cin naman jikin mu. Allah ya sa albarka a rayuwar mu. Allah madaukakin sarki albarkaci harkokin mu gaba ɗaya, da addinin mu, da gidajen mu, da 'ya'yanmu, da iyalanmu, da matanmu, duk Allah ya musu albarka gaba ɗaya, da harkokin neman mu duka Allah ya musu albarka, da ilimin mu, da ofisoshin mu, da guraren aikin mu, da harkokin kasuwar mu, duk Allah ya masa albarka. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna da zama komar mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.